الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina mai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah ya kamu Laraba, rana ta farko a mako da muke karanta wannan littafi mai suna Al'aqaidu Sufiyyati fi Daw'il Kitabi was Sunna, aƙidun sufaye a mahangan littafin Allah da kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato mahangan Ƙur'ani da auna su a Ƙur'ani da ma'aunin Ƙur'ani da na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda Mahmud Almarakibi, Allah ya sanya masa wannan ladan da ya a mizanin kyawawan ayyukansa. Yau muna 16 daidai ko ga watan Rabi'u Thani na shekarar Hijiriya 1442, wanda ta yi daidai da yau 2 ga watan 12 ga watan 12 na shekarar miladiya 2020. To muna bayani dai akan ilimi yadda ya zo a musulunci, kuma irin ilimin da ake so musulunci yake kiraye-kiraye musulmi ya nema. Bayan mun yi bayanin ilmumukan da suka shuɗe a jahiliya, to mun yi bayanin cewa duk wani ilimi wanda ba littafin Allah ba ne, Alƙur'ani, ba kuma daga hadisan manzon Allah, sunnan manzon Allah ba, to mafi yawancinsa ilimi ne na duniya kawai, na inda za a gyara duniya, ilimi na neman duniya ko kuma ilimi na son rai. Mun ce tataccen ilimi mai albarka wanda yake sa mutum nasara a nan rayuwarsa ta duniya da gobe kiyamansa shine ilimin da ya ɓuɓɓugo daga littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu. Shi ilimin littafin Allah da sunnan zai linkin ɗinka, zai sada ka daga rayuwanka ta duniya har rayuwarka ta gobe kiyama, har rayuwarka ta gobe kiyama. To shine kuma kana shiga kabari za a tambaye ka ɗin man rabbuka, man nabiyuka, ma dinuka. Abubuwa uku ake so a sani: ya alaƙarka da Allah, ka kaɗaita shi ko ka yi shirka da shi, ka bauta mai ko ka kafurce masa? Ya alaƙanka da sunnan da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi imani da shi, ka bi sunnan shi, ka rayu a koyarwarsa, ko kuma ka yi juya masa baya, ka yi riko da bidi'o'i, bi ma'ana abinda wani ya ƙirƙiro ba annabi ba? Sai a tambaye ka kuma wani irin addini ka yi riko da shi, domin akwai wanda shi ya yi riko da bauta wa rana, bauta ma wata, bauta ma taurari, bauta ma giwa, bauta ma shanu idan ka je Asian countries yawanci. To a san wani irin addini kai riko da shi ka mutu a kai, shi za a tambaye ka a kabarinka kawai. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To a nan mu yi bayani cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya Dawudu, ko zan ɗan yi reverse kaɗan. Ya Dawudu, ya kai annabi Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Allah ce lalle mun sanya ka ka zamanto khalifan mu a doron ƙasa. Fahkum bainan nasi bil haqqi, ka riƙa yin hukunci tsakanin mutane da gaskiya. Wala tattabi hawa, kada ka kuskura ka bi soye-soyen zuciya. Fayudhillaka an sabilillah, hakan sai ya ɓadda kai daga tafarkin Allah. Innal ladhina yudhilluna an sabilillah, lalle waɗanda suke ɓacewa su sake tafarkin Allah, to lahum azabun shadidun, Suna da wata azaba mai tsananin gaske bima nasu yawmal hisab, domin mancewa da ranar hisabi da suka yi. Duk wanda kaga ya sake addinin musulunci, ya sake Ƙur'ani, ya sake koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to tamkar ya manta cewa akwai ranar alkiyama da za a yi hisabi a tsaida mutum. Wanda ya sake su kuma, to sai ya yi rayuwa ta son zuciya. Yanzu zuciyarsa ce za ta riƙa masa jagora yana bi, tunda maimakon Alƙur'ani ya masa jagora da hadisan manzo Allah, shari'ar musulunci ya mai jagora yana bi, tunda ya jefar da su ya cire su gefe, to dole shi ya wuce gaba, son zuciyansa ya zamanto shine jagora a gare shi. Wannan ya ji a cikin suratu Sad. Kaga fa khitabullahi tabaraka wa ta'ala li nabiyihi Dawud, wato maganar Allah Maɗaukakin sarki da yawa annabinsa Dawuda, huwa fi nafsil waqti, idan ka duba ba annabi Dawud kawai ba ne, khitabun ne amun li kullin nas, magana ce gaba ɗaya wanda ta shafi mutane. Ma'ana duk wanda ya sake tafarkin Allah to zai kama son zuciyarsa. Wa tahdhirun, kuma gargaɗin da Allah ya yi wa annabi Dawud ya ce kada ka kuskura, wala tattabi hawa. To kaga shi ma bayani ne, kira ne ga dukkan al'umma da mutane. Annal huyuda anil haqqi, cewa lallai kaucewa alhuyuda, kaucewa gaskiya, to la yakunu illa littiba'an hawa, bai kasancewa sai ga mai son zuciya. Alhuyud shine kaucewa, mutum ya bauɗe ya ƙi bin gaskiya, to lalle sai ya bi son zuciya. Wal hawa, son zuciya kuma, la yusilu, baya kai mutum ko ina, illa ila dalali fi duniya, sai dai ya mai da kai ɓatacce a nan rayuwanka ta duniya, ka rayu a ɓatacce. Wal azaba yawmal qiyamati, gobe kuma ƙiyama ka tashi a cikin azaba. Ina fata an gane ko. To dama abu biyu ne, alhuda da alhawa, shiriya da son zuciya. In ka ce ba ka son shiriya, to son zuciyarka za ka bi kuma, saboda ba abin da zai riƙa guiding naka, doka ta Allah da umarnin Allah da hani da umarni duka waɗannan ba za su riƙa guiding naka suna shiryar da kai ba. Yanzu son zuciyanka kawai za a barka ka yi. Ina fata an gane. To he karatunmu na yau ya ce wa yu'akkidu ahammiyata hadha tahdhiril ilahi, wato abin da ke ƙara ƙarfafa muhimmancin wannan gargaɗi da ya zo daga Allah, cewa annallaha jalla sha'anuhu, kusan cewa lalle Allah mai girman sha'ani, khataba sayyidana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bi nafsi ma khataba bihi Dawuda. Wato Allah shi ma Allah ya ba wa annabi sallallahu umurni, ya masa magana shi ma irin maganan can da yi wa annabi Dawud alaihi salam, ta'aliman lana, domin mu yi koyi da manzon Allah, mu ɗauko abun daga manzon Allah. Umarni ne ya zo daga manzon Allah, ya Muhammadu ka yi kaza. To kaga daga sama an ce a yi, annabi an ce to ina ga kai, ina ga kai, doka ce sai aka fara daga can sama. To kaga dole wanda suke ƙasa da wanda yake sama su bi kawai. Wa tanbiha ne zamanto faɗakarwa da faɗakarwa da farkarwa, wa tahdhiran min al-insirafi, da jan kunne da gargaɗi ga juyawa wahayi, anil wahayi, da juyawa wahayi baya, ila ahwa'il jahilina, da bin soye-soyen zukatan mutanen jahiliya. Faƙala subhanahu wa, ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa wa annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce inna ja'alnaka ala shari'atin, ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in ji Allah, mun sanya ka akan tafarki, kan shari'a, min al'amri, na wannan al'amarin rayuwar duniya na wahayin nan musulunci, mun sanya ka akan shari'a da tsari. Fattabi'ha, ka bi tsarin shari'ar musulunci. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, kada ka kuskura ka bi son zuciyan waɗanda ba su san Allah ba, su ne masu bautawa gumaka da katarar. Domin annabi ya tashi sai da ya shekara 40 tukuna aka aiko shi a matsayin annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana ganin masu bautawa gumaka, yana ganin irin rayuwansu da irin tafarkin rayuwansu. Da Allah ya saukar wa annabi alkur'ani da wahayi, ya ce to ya Muhammad, ga dokokinmu, su muke so ka rayu a kai, ka bi su, kada ka yadda ka sake wannan ka koma bin irin tsarin waɗannan da ba su san littafin Allah ba, ba su san musulunci ba. Kada ka kuskura ya Muhammad, domin innahum lan yughnu anka minallahi shay'an. Wallahi gumakan nan da bin tsarin jahiliya ba zai amfanar da kai da komai ba. Gumakan ba za su amfanar da kai a gobe kiyama ba. Kuma rayuwa akan tsarin jahiliya shi ma ba zai amfanar da kai a rayuwarka ta duniya ba. Inna zalimina, lalle waɗancan azzaliman masu shirka masu bauta wa gumaka fa, ba'aduhum awliya'u ba'dhin, shashinsu yana jibintan shashi, shashinsu yana ƙarfafa shashi. Wallahu waliyul muttaqina, shi kuma Allah shine mai ƙarfafa masu jin tsoronsa, masu imani da shi. Kamar yadda Allah ya ce a cikin suratu An-Nisa, alladhina amanu su yuqatiluna fi sabilillahi walladhina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut. Allah maɗaukakin sarki ce Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghutu yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumati ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Duk wanda Allah ya jibinci al'amuransa, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya jagoranci al'amuransa, to wannan shine wanda ya kuɓuta daga wuta. Wa Allah ke jagorantar al'amuransa ya jibinci al'amuransa? Wanda ya amsa wa Allah ɗin, ya yi wa Allah biyayya. Wanda kuma ya bijire wa Allah, to dama shaiɗan ne jagoransa, shaiɗan ne jagoransa. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Wannan ayar tana suratul Jafiya, aya ta 18 zuwa 19. Fashari'atu, ita shari'a da ake faɗa, to hiya wahayullahi tabaraka wa ta'ala li nabiyyihi, shine wahayin da Allah ya yi wa manzonsa Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Wa hiya alhaqqu, ita ce gaskiya. Wa tariqul wilayati wat taqwa, ita ce hanya ta soyayya. Alwilaya ita ce soyayya, wa taqwa da kuma tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Innama waliyyi Allah, majibinci. In ka bi tsarin Allah to shi zai jibinci al'amuranka. Alwilayatu ita ce soyayya, bi ma'ana ibadar da za ka yi wa Allah a samu kana son ta har zuciyarka. Dokokin Allah da kake bi a samu har zuciyanka kana son su, kana jin daɗinsu. Ba wai irin soyayyanmu na yanzu da mutum talaka yake wa shugaba, ko junior officer yake wa senior officer, ko a soja ko a ɗan sanda ko abin nan da za ka ga ya tsane shi, bai son ganin shi, amma dole in ya zo ya ce ogasa monsa, ya ce kawo mun kaza, wash this car, ya yi sauri ya wanke da makamantansu. Ya nuna masa a wannan zahirin yana ƙaunansa, sun da superior ɗin shi ne, senior shi ne, ogan shi ne, a ya fi shi, amma a zuciya bai san shi, a zuciya bai san shi. To haka nan ma za ka samu ko a aikin ofis, za ka ga waɗansu a ma'aikatun gwamnati ba sa son shugabansu, saboda menene? Yana zalunta su, amma dole idan aka zo, ranka daɗe, Allah taimake ka, Allah sa ka fi haka. Da ya yi umarni maza maza za a bi kawai, da ya bi umarni za a zo. Idan mutum ya haura ya ce ina ka je ne, ce can matsiyacin ne ya kira ni na je kawai. Oga fa in an haɗu ya ce banza kawai, na je na ya ce wai in zuba mai shayi, na zuba, ba shi kenan ba. Ina fata an gane ko. To haka na in mutum ya sara wannan na gaba da shi ya ce kai wannan aljihun baya ne kawai, mu je da Allah, ba dai an mai abun nan ba. To ba a son irin biyayyanka ga Allah ya zamanto ba a fatan baki ne, ba har zuciya ba. Kaga yanzu fitar da zakka dai, kai ka sha wahalar neman menene? Kai ka sha wahalar neman dukiyan nan, kai struggling dare da rana, Amma Allah ya ce kuma ka cire wani kaso ka bama wani wanda kai kana ganin shi a zaune kawai, kuma kai ka yi wahalan wannan dukiyar. To sai ka ƙirga kaga abin da za ka bayar a dukiyar, za ka fitar fa miliyan 10 ne. To lokacin da za ka fitar ɗin, time ɗin fitarwan in yayi, to sai ka riƙa tunawa umurnin Ubangijinka ne za ka bi. A samu lokacin da kake fitarwa kana jin daɗi a zuciyarka, kana jin daɗi yanzu za ka bauta wa Allah ta hanyar ba da zakka. Amma a samu fuskanka a ɗaure, masu karɓan zakkan su zo ka ce to ku jira mana, ku jira da Allah malam, ku je da kali ina zuwa da Allah. Haba, abun he ka ce mun haɗa kuɗin ne? Haba, haba, ai zan bayar ko? Ku ɗan jira can. Haba, a je a yi haka. To salama gashi, shi kenan. To sai an jima. Haƙƙin Allah da aka turo agent su karɓa, kake wa kana ɗaure da fuska kawai, ka ɗaure fuska. Ba a so. Ana son bauta wa Allahnka ta zamanto har zuciyarka, zuciyarka farasol. Shi yasa Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Innama kana qawlal mu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'ana wa ulaika humur rashidun, humul muhtadun. Musulmi kai ya zamanto duk lokacin da Allah ya ba da umurni yana jin daɗin umurnin kawai, yana aiwatar da shi. Haka ake so. Shine wa ya ce wa tariqul wilayati wat taqwa wal mailu anha huwa fi haqiqati ittiba'ul hawa. Mutum ya kauce daga bin gaskiya, ya kauce daga son abin da Allah yake so, to wannan shine fil haqiqati ittiba'ul lil hawa, son zuciya kenan. Kun gani? Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, to fa innal jannata hiyal ma'awa. Wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban Allah da haɗuwa da Allah gobe kiyama, ya lankwasa zuciyan shi, ya hana zuciyan shi bin son abin da yake so, ya tirsasa shi zuwa ga son abin da Allah yake so, to fa innal jannata hiyal ma'awa, nan ne aljanna za ta zamanto makoman mutum. Wa amma man tagha, amma wanda ya yi karan tsaye ga dokokin Allah, ya riƙa karya dokokin Allah, ya riƙa bijirewa Allah, wa athara alhayatar duniya, don ya zaɓi son duniya. Ka san mai son duniya yayin da ya tashi son ta karkace mai kaza ba kyau, don yana son ya tara duniya kawai ya zamanto wani abu. Karkace mai kaza ba kyau, kaza ba kyau, kar ka ɗaure shi da wata igiya da ta shari'ar musulunci, ya fi son ka bar shi kawai. To shine wa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya ma'awa. Duk wanda ya bar tsarin Allah zai bi son zuciyansa. Ita kuma son zuciya, innan nafsa la ammaratun bisu'i ne illa ma rahima rabbi. Rai kullun zuciya da za a bashi, to shi abin da ke saba wa Allah ya fi so, abin da ke saba wa Allah zuciya ta fi so. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa shadidu bis-sar'a innama shadidu man menene man yamliku menene abun nan ghadaba nafsahu inda al-ghadab. Mai ƙarfi jarumi ba wai wanda yake ɗaga mutane a filin kokuwa yana raɗa su da ƙasa ba. Mai ƙarfi shine wanda yake kokuwa da zuciyarsa, tana so ta bijire, tana so ta sake hanyar Allah ta faɗa saɓo, ta tasamma ta yi yunƙuri, tana so ta bar layi, tana janka kana janta, kana janta, kana janta, sai ka danna ta, ka tirsasa ta, ka ɗora ta akan menene, ka hana ta bin abin da take so ɗin, ka tirsasa ta ta bi abin da Allah yake so. To wannan shine jarumi, shine ƙaƙƙarfa, wanda yake ɗaga son zuciyarsa sama ya raɗa ta da ƙasa, danne ta ya hana ta kaucewa. To wannan shine jarumi. Wannan shine. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. Wali ahwa'il ladhina la ya'malun la ya'lamun. To mutum idan ya sake hanya ta daidai ya kauce, to ya bi son zuciyan waɗanda ba su sani ba. Kama annal huda, kamar yadda ita kuma shiriyar Allah, Yuqabiluhu hawa, wato shiriyar Allah opposite ɗinta shine son zuciya. Ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin faman yahdihi min ba'dillah. Shin baka ga wanda ya sake Allah da shiriyan Allah, ya riƙe zuciyarsa, ya mai da zuciyarsa ita ce Allahnsa? Duk abin da zuciyar nan ya ce ka yi zai yi, ka bari kar ka yi bari. Dama musulmi ai yana ɗaukan command daga Allah ne. Ka yi, ka bari, shine musulunci. Inda Allah ya ce ka yi don ba kyau ne, ai don yana da kyau kuma maslaha ne a gare ka. Inda ya ce kada ka yi don bai da kyau ne kuma maslaha ce a gare ka. To shine in mutum ya sake Allah, to shikenan sai zuciyarsa ta zamanto ita ce Allahn tasa. Subhanallah. To shine saboda haka kishiyar alhuda, abin da ke opposite ɗinta, yuqabiluhu alhawa, son zuciya, minan nahiyatil ukhra, ta wani ɓangare. Fakadhalika ilmu, haka nan ilimi shi ma yuqabiluhu aljahal. Opposite ɗin ilimi, kishiyar ilimi shine menene? Aljahalu, jahilci. Wa bainahuma marahil, kuma akwai matakai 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 na ilimi. Wa nastati'u an natabayyana hadhihi almarahil idza an'amna an-nazar. Yace za mu iya kawo matakan ilimin nan idan muka natsu sosai muka yi tunani game da ta'arifu salafi salih, yanda magabatanmu suka yi bayani yanda ilimi yake. Fi kutubil usuli, a littattafan usulul fiqh, haisu yaquluna, inda suke bayanin ilimi, wato za su yi definition, za su kawo definition ilimi, menene ilimi, kamar yadda magabatanmu, idan muka ce magabata su ne era ɗin sahabai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, wanda annabi ya buga musu stamfi cewa su ne fiyayyun al'umma. Khairun nasi qarni, the best generation, al'umman da suka fi kowanne cikin al'umman duniya gaba ɗaya tun zamanin Annabi Adam har na ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi ya ce sahabansa ne su ne the best. Kuntum khaira ummatin, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Ku ne fiyayyun al'umman da aka taco su, aka tace, aka tankaɗe, aka rairaye daga cikin sauran al'ummomi. To daga sufa sai tabi'ai, su ne almajiran sahabai. Sahabai su suka tsuguna gaban annabi suka ɗau karatu, suka ɗau ilimin nan. Ba annabi ya tafi, tabi'ai suka zo suka tsuguna gaban sahabai. Sannan kuma bayan sahabai sun tafi, tabi'u tabi'ina suka zo suka tsuguna gaban almajiran sahabai, su ne tabi'ai, suka ɗauki ilimi. To, su ya suka yi bayanin ilimi? Suka ce al'ilmu idraku shai'i ala ma huwa alaihi idrakan jaziman. Ilimi shine wato ka gano abu kamar yadda yake daidai wa daida, babu rage babu ƙari. Shine al'ilmu, shine al'ilmu. Yanzu kana zaune a nan sai aka ce maka ai ana ruwa, ka fita ka ga ruwa ɗin yana zubowa tsab yadda aka faɗa maka haka ka ga abun nan. Yanzu ka samu wani ilimi na cewa ruwa yana sauka, kuma definitely ruwan yana sauka a wannan lokacin. Ina fata an gane ko? Aka ce maka wane ya sayi mota Honda iri kaza, wane ya sayi mota kawai, da ka fita he ka same ta Honda ne mai ƙofa biyu, mai kaza mai kaza. Ka samu yanda aka gaya maka ita haka ka je ka tarar da ita. An samu idraku shai'i alama huwa alaihi idrakan jaziman. Yadda aka baka labarin abu ka je ka tarar da shi haka ɗin yake, babu rage babu ƙari. Ka samu menene? Ka samu ilimi. Ina fata an gane ko? Wani in za ka tuka motar nan ka danna nan, ka taka nan, ka yi kaza, in kai haka za ka ga ta fara slow, in kai haka ka ƙara, in kai haka ka ƙara. Akwai wani direban abu na pilot ne na jirgi.
Na gani ina shi direban a jirgi ya samu matsala, yana so ya faɗo, to yana communicating da tower, ma'aikata can suna ce mai duba gu kaza, ka danna kaza, ka danna kaza, za ka ga kaza yayi kaza, ka danna kaza, ka danna kaza, sai ka buɗe nan, man zai ɗan zuba kaza kaza kaza, yayi ta bashi abin nan, yana yi ɗin haka, sai abun yana kasancewa. Kaga ya samu menene? Ya ga ya samu ilimin wannan abun kamar yadda wancan ɗin ya faɗa. Yana yi ɗin ya ga jirgin kuma ya yi haka, ya tarar da shi a yanda wancan ya faɗa. Shine idraku shay'i alama huwa alaihi idrakan jaziman. Kamar ya ka idraki annal kulla akbaru minal juz'i, kamar a ce maka abu whole number ya fi half girma. Whole number, babban abu, a ce maka abu ya fi rabinsa girma, ai wannan haka ne. Ina fata an gane ko? A ce maka biredi, wannan biredi ne guda, ai ya fi rabin shi girma. Kamar a ce maka a rana ta fito, sai ka je ka duba ka ga ranan ta fito. Ko kuma kana azumi aka ce wani ai rana ta faɗi, kana duba kuma sai ka ga rana ta faɗi. Kaga ka natsu da wannan ilimin da ka samu, shi yasa ka ɗauki ruwa ka sha with confidence, bisa gamsuwa cewa eh. To irin wannan shine wa annan niyyata shartun fil ibada. Kaman a ce maka niyya fa, duk wata ibada sharaɗinta sai da me? Sai ka mata niyya. Wannan haka ne. Fa kharajna bi qawlina, to kaga yanzu za mu samu result ɗin wannan cewa idraku shay'i adamul idraki bil kulliya. Kaga can idraku shay alama huwa alaihi idrakan jaziman, a gaya maka abu ka fita ka gan shi haka ɗin 100%, 100%, wannan shi ake kira ilimi. To sai mataki na biyu na ilimi, idraku shay'i ai adamul idraki bil kulliya. Idan baka san abun ba, baka gane abun ba 100%, aka gaya maka abu ka fita ka ga abun baka gan shi ba ko baka gane shi ba 100%, wannan shine ake kiran shi aljahal, jahilci. Wancan da aka gaya maka kaje ka tarar da abun 100% haka yake, sai a kira abu menene? Al'ilm. Wannan kuma da aka gaya maka kaje ka tarar da abun baka gane abun ba 100%, sai ya zama to opposite ɗin wancan, bi ma'ana aljahal kenan, jahilci. Gane abu kuma 100% shine ilimi, opposite ɗin shi shine jahilci, shine rashin gane abu 100%, shine jahal. Ana kiran shi aljahalul basit. Aljahalul basit wato jahilci na mataki na ɗaya. Aljahalul murakkab, jahilci kuma wanda yake double jahal, jahilci wanda yake baka san abun ba 100%, amma kuma baka san ma baka sanin ba, baka ma san ma kai ma jahili ba ne ma ba kawai. Ina fata an gane, shine aljahalul murakkab. Kamar ya kenan? Mithlu an yus'ala, kamar yanzu a tambayi mutum, jahalul basit kenan na farkon kenan. Kamar a tambaye shi mata kanar ghazwatu Badar, da Allah a wace shekara ne aka yaƙin Badar? A tambaye ka. Fa yaqulu, idan mutum ya ce maka la adri, ban sani ba, ya yadda cewa bai sani ba. Ina fata an gane ko? La adri. Wa kharajna bi qawlihi ma huwa alaihi, ay idrakuhu wajhin yukhalifu ma huwa alaihi. To idan aka ce ka san abu a yanda yake ka san shi, to idan ka san abu ba a yanda yake ba, to ana kiran shi aljahalul murakkab. Idraku ala wajhin yukhalifu ma huwa alai, ka gano abu saɓanin yanda abun yake. Mislu an yus'ala mata kana ghazwatul Badar, kama a tambayi mutum yaushe aka yaƙin Badar, ya ce a shekara ta 3 bayan hijiran manzon Allah. Kun ga yaƙin Badar ai a shekara ta farko ne.
Wato shi ya fi ƙarfi ya ce ban sani ba, sai ya nuna maka ya fa sani. Yaushe aka yaƙin Badar? Ban sani ba. Wannan ya girmama kanshi, ya tsaya cewa bai sani ba. Amma wace ya yaushe aka yaƙin Badar? Bai sani ba fa. A shekara ta uku. A shekara ta uku. A ka tuna mana ma da kai, ah sorry, shekara ta huɗu Allah, sorry da Allah, shekara ta huɗu. Shekara ta huɗu. Wani ba a shekara ta ɗaya ba ne, ka tuna fa shekara. Wallahi na sha'afa, sai na ji kaman yaƙin Tabuka ka tambaye ni. Ba zai taɓa yadda ya nuna maka wai bai ma sanin ba ne, yana ganin la'adiri ɗin nan, ban sani ɗin nan ba, kamar ya kaskantar da kanshi. To kaga irin wannan shine jahalul murakkab. Kai baka sani ba, kuma baka yadda cewa baka sani ba. Can baka sani ba, amma ka yadda baka sanin ba. Ka yadda cewa baka sanin ba. To baka sani ba na farko daraja ne ga malami. Ko kai ne kake karatu ake neman fatawa, malam me hukuncin kaza? Ban sani ba, amma akwai malam suwani suwani, ku tambaye su. Amma malam me hukuncin kaza, wa irin a fita kunya dai kar a ce malam ya ba da mu kaza kaza, ya cilla ka wani gu kawai ma malam. Sai ka je ka fara barna, ya ce a ce a ya kake aka, ai malam ne. Ya ga a zogun malam ya ce a a a kai dai baka fahimce ni ba ranan. Kuma wai yana so ya kare kanshi. To irin wannan duk bai da alheri. To shi yasa jaki wannan yayi waƙa ya ce qala al-himaru al-hakimu yawman law ansafa ad-dahru kuntu arkabu li'annani jahilun basitun wa sahibi jahilun murakkabun. Jaki ya ce da ana mun adalci, da za a mun adalci ni jaki, da ya kamata mai gidana ni zan riƙa hawa, shi zai juya bawa, ni ina hawan shi, ba shi ya riƙa, domin ni jahili ne a basit, shi kuma mai ubangidana jahili ne murakkab, da ya kamata ni ne ma a sama da shi, shi ne zai sunkuya yana ɗauka ta. Ina fata an gane ko? Saboda shi bai sanin ba, bai ma san ya sanin ba, amma shi jaki ya sani bai sani ba, amma ya san bai sani ba. Ya kamata ya ce da ni ne sama da mai gidana ai. To don mai jahilul murakkab yake hawan jahilul basit? Ina fata an gane ko? To a nan shine ya ce a mala ya ce na'am, wa kharajna bi qawli idrakan jaziman, ka gane abu a yanda yake da yaqini, ai idraku shay'i idrakan ghaira jazimin. Ka gane abu nan, ka fahimci abu amma ba a tabbaci har zuciyanka ba, domin ka fahimci abun amma takan yi kuma zai iya ɗaukan wata ma'ana, tana da fuska biyu, zai iya ɗaukan wata ma'ana mai fuska biyu. Fala yusamma zalika ilman. Duk abin da ka je neman saninsa sai ka ga yana da fuska biyu abun, to ba a kiran shi ilimi, ba a kiran shi ilimi, domin sai ran da ɗaya ya fi ɗaya ya rinjayi ɗaya, ɗaya ya rinjayi ɗaya. Farrajihu zannun, to wanda ya rinjayan shi ake kira zannu. Wal marjuhu, wanda aka rinjayar da shi, aka samu rinjaye a kansa, shine ake kira waham. Wani akwai wahami. Wa in tasawal amrani, idan abu yayi daidai a wajenka, yanda wannan dai ba za ka iya overriding wannan akan wannan ba, wannan ma ba zai iya rinjaya wannan ba, abubuwa ne sun yi daidai a wajenka 50-50, to wannan shi ake kira ashak, shi ake kira shakka. Abu su zo daidai wa ba wanda za ka iya rinjayarwa, shi ne shakka. Misali, kana sallah, kana ta raka'a biyu, kace a'a raka'a ta ɗaya nike fa, a'a ta biyu ne, a'a ta ɗaya ne, ta biyu ne. To kaga kana menene a nan? Shakka ce, ba wanda ka rinjayar cewa ɗaya ne, ko kuma ka tsaya akan menene Biyu ne, to wannan ana kiran shi shakka. To amma idan ɗaya ka rinjayar da ɗaya, shine ake kiran shi menene? Zon. Misali, sai ka tuna ai gaskiya raka'a ɗaya nike ko biyu ne, sai ka tuna, ah, to amma ai na karanta fa sura biyu ne, qul ya ayyuhal kafiruna ne da qul huwallahu ahad. Sai ka ce to dole kawai a na biyu nike fa, a na biyu nike. In ba a na biyu nike ba, a ina na karanta qul huwallahu? Ko kuma a ina na karanta abin nan? To sai ka fi rinjayar da cewa gaskiya wannan raka'an da kake kanta ita ce ta biyu kawai wanda kai. Duk da hakan za ka yi dai ba'adi in case, amma ka fi rinjayar da wancan 70% akan wancan. To idan abu ya zamanto 50, kana shakka wannan ne wannan ne, ko babu wanda ya rinja, ana kiran shi shakka. Wa hadha yatabayyanu, to da wannan ne za mu samu cewa lallai a tabayyana anna ta'alluqal idraki bil asha, gano abubuwa yanda suke, to akwai matakai guda shida. Na farko akwai ilmu, wa huwa idraku shay'i alama huwa alaihi idrakan jaziman. Ka gano abu a yanda yake, ganewa ta tabbas ta haƙiƙa wanda babu tantama a cikinta. To wannan shine ake kira ilimi, shine al'ilm. Sai jahalun basitun wa huwa adamul idraki bil kulliya. Ka gane abu amma ba dukan shi ba, wani ɓangare ka gane ba ka gama gano shi duka ba, to wani shine jahalun basitun. Sai jahalun murakkabun wa huwa idraku shay'i ala wajhin yukhalifu ma huwa alai. Ka gano abu kwata-kwata saɓani yanda ma kai kake gani yanda yake, shine jahalun murakkab. Na huɗu sai azzannu wa huwa idraku shay alma ihtimali diddin marju. Shine ka zo abubuwa guda biyu su haɗu a gare ka, amma wannan kana da tabbaci kusan kashi 70% wannan abun haka yake. Wancan ɗin mai kashi 30% da kake shakka a kan shi, to wannan kaga mai kashi 70% dole ka rinjayar da shi akan wancan mai kashi 30 ciki abu nan. To wannan ɗin wanda kake rinjayarwa akan ɗin shine zannu, shine azzannu. Wa idraku shay'i ma ihtimali diddin marjo. Wahami kuma wanda yake ƙasa da zannu, wa idraku shay'i ma ihtimali, shine ka gano abubuwa guda biyu su haɗu maka, amma wanda ka fi yadda da shi ɗin, ka fi gane shi ɗin, shine kashi 30%. Wancan ɗin da baka ya karo da shi ɗin, wanda baka fi natsuwa da shi ɗin ba, shine kashi 70. Kaga kishiyan wancan kenan. To wannan wanda ka yadda da shi, wanda shine kashi 70, 30% shine wahami. Wancan ɗin wanda yake shine kashi 70% da baka natsu da shi ɗin ba, shine abin shine wahami. Vice versa ɗin shi shine zannu. To shakku kuma abubuwa su zo maka daidai wa daida 50-50, ba wanda ka fi rinjayarwa akan wani, sai a ce wane yana cikin shakka, shine shakka. To haka kuma zaka ko mutum ya ba da ya koyar da mutane a bisa ilimi, tabbas abin da yake faɗa musu haka ne da dalilai da komai, ko ya riƙa ɗora su kawai yana musu ƙarya da fafa kawai a bisa jahilci kawai, bai sani ba, yana musu ƙarya ne kawai. Ko kuma ya riƙa koya musu jahalun basit, abu bai gama gane shi ba amma har ya hau ya ce zai karantar da shi, bai gama gane shi ba. To nan kuma bai ma sanin ba, bai ma san ma bai sanin ba, kawai ya ce shi zai yi wannan abu. Ko kuma ya riƙa koya mutane abu a bisa azzon, a zato ne kawai, a zato, ko kuma a bisa wahami, ko ya riƙa koya musu a bisa shakka. To ilimi gaskiya waɗannan su ne matakai. Shakka ita ce ƙasa, sai wahami, sai zato, zannu kenan, sai ilmun jahalun murakkab, sai jahalun basit, sai jahal, sai me, sai al'ilmu. Su ne matakai.
Su ne matakai. Idan kana shakkan abu, kana shakkan abu, ya ne ka je wani ya fayyace maka, ya gaya maka, yanzu ka fita daga shakka ka koma me? Ka koma ilimi. Idan baka san abu ba kwata-kwata, baka ma gane shi ba, ba ma shakka ba, baka ma gane shi ba kwata-kwata, sai ka je ka nemi sanin shi wajen masani, ka fita daga jahalu, yanzu ka koma ilimi, ka koma mai ilimi. To duk waɗannan abubuwan in ka je gun mai ilimi ya nuna maka su, to yanzu ka zamanto mai ilimi. In dama a shakka kake, ka zamanto mai ilimi. In dama a wahami kake, ka zamanto mai ilimi. Haka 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 makamantansu. To shi yasa malamai suka ce na uku maratibul ilm wa yumkinuna tartib. Yau malai ce yanzu za mu iya ranking, mu yi listing, mu jero muku hadhihi darajar, waɗannan matakai na ilimi ɗin, hasaba dikkatil idrak, gwargwadon wato tsari mai kyau na fahimta. Akwai ilmun, za mu iya ce akwai ilimi da yalihi zannun, akwai ilimin da zanni ne ke bin shi, summa shakkun, summa wahamun, summa jahalun basitun, summa jahalun murakkab. Shine na uku kenan, maratibul ilm, matakai na ilimi. Yumkinu taksimul ilmi, shi ilimin karan kansa ana iya kasa shi kamar yadda ake tsananin bukatuwa zuwa gare shi. Shi ilimi ana iya kasa shi kashi biyu: akwai daruriyun wa nazariyun, akwai ilmun daruri da ilmun nazari. Ilimi ya kasu kashi biyu: ilmi na lalura. Ilimi na lalura, ilmun daruriyun, shine abu wanda in an ka faɗa maka ba za ka ma yi tunani ko ka ce za ka yi bincike a kai ba. Da an faɗa maka kawai za ka ji kawai ka gansu kawai. A ce maka rana mai fitowa ce, wannan sai ka je ka yi tunani? A ce maka wuta tana ƙuna, wannan abu ne wanda sai ka ji, ah, wuta tana ƙuna, anya wuta tana ƙuna? Ka ce a baka wai nan da kwana 2 za ka yi tunani. Ina fata an gane ko? A ce ka ce za ka yi. To ilmun daruri abu ne wanda in an faɗa maka baka ma buƙatan wai sai ka yi amfani da ƙwaƙwalwa da wani dogon tunani kafin ka gano haka ne ko ba haka ba ne. Kafin ka gano haka ne ko ba haka ba ne. Nono fari ne. Anya nono fari? Kai, nono fari ne? Ba baki ba ne kuwa? Wannan babu ja, da an faɗa babu ja kawai. Da an faɗa babu ja. Na fa. To ilimi kuma na nazari shine ilimin da sai ka ce a baka kwana 2 za ka yi tunani. Yanzu kamar in ce 4 plus 4 plus 4 plus 16 divided by 2 times 8. Na tabbata kowa a nan ba kamar yadda in na ce nono fari ba ne kowa zai ce eh, wancan ka sai an ɗan yi menene, sai an ɗan yi tunani. Ko kuma an ce muku hasken wata, ai wata tana samo haskenta ne daga hasken rana. To wannan ya zama to ilmu ne menene? Nazari. Wato ka ba mutum sai ya je ya yi nazari, ya yi tunani a kai. Alma ilmun daruri abu ne wanda kawai kai tsaye za ka karɓe shi, kai tsaye za ka karɓe shi. Zuma tana da zaƙi, anya zuma kuwa? Zuma tana da zaƙi? Kai, kai, za mu da yi bincike mu ga ko zuma tana da zaƙi. Wannan irin ilimi shine ake kira daruri. Da an faɗi abu kawai za ka yi. Kamar musulmi ahlu suna da an ce Allah yana sama ne, menene? Ilmun daruri ne, ilmun daruri. To haka za ka tar. To za mu tashi akan waɗannan ilmumukan da izinin Allah subhanahu wa ta'ala idan Allah ya raya mu gobe. Akwai ilimin da an faɗe shi kawai babu ja, babu neman hujja, babu wai dogon tunani. Akwai ilimin da da an faɗa maka shi sai ka nemi hujja, sai ka nemi bayani tukuna. In ya so, in hankalinka ya karɓe shi ya gaskata shi ka yadda, in bai abun nan ba ka bashi.
Za mu tashi akan maratibul ilmi insha Allahu tabarakallah in Allah ya kai mu gobe. Amin ya rabbal alamin.